Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC, da kuma ƙudurin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko MSI, na tabbatar da zaman lafiya a wannan jiha ta Kano mai albarka, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani 'yan fashi da makami ne. Mun samu rahoto ranar 7 ga watan 6 na wannan shekara ta 2021 daga wani bawan Allah daga garin Gunduwawa da ke ƙaramar hukumar Gezawa a nan Kano, akan cewa an shiga gidansa an masa fashi da makami, wanda aka tafi da motarsa da kuma TV plasma. Bayan samun wannan korafi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi wa laƙabi da nagari na kuwa, ya tada 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin CSP Makarfi Abdullahi, tare da basu umarnin duk inda wa'annan 'yan fashi da makami suke a kamo su. Yau ɗin nan ranar 12 ga watan 7, duka Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu nasara, wato bayan kwanaki 35 da wannan fashi da makami, dukansu wanda suka yi fashin sun zo hannu, kuma da mota, wato da wannan TV plasma da suka yi fashinta a gidan. Gashi Allah ya ba mu nasarar duka wato gano su, su kuma da kamo su. To, wanda da aka yi masa wannan fashin gashi nan a gefen su, za ku ji wato daga bakinsa. To, ba mu labari, me ya faru?
An shiga gidana ne.
Da ƙarfi.
An shiga gidana, an mun fashi da makami, an ɗauke mun mota da TV.
A ina ne?
A Gunduwa ne.
Wace irin mota?
Honda 2010.
Ina take?
Ga ta nan tare da su.
Nuna mana ita mana.
Ga ta nan tare da su.
To, yanzu dai bayan Honda ɗin me suka ɗauka?
Ba su ɗau komai ba sai TV da Honda.
Sai TV?
Eh, LCD TV.
To, yanzu dai gashi tsawon wannan lokaci a cikin ikon Allah ga nasarar da aka samu, ga motar ka ka gani, ga kuma wannan TV plasma ka gani. Ya kake ji a ranka?
Ina farin ciki, ina gode wa Allah, kuma ina gode wa waɗanda suka yi aiki tun daga kan kwamishina har zuwa wanda suka yi aiki. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya raba su da aiki lafiya, Allah ya shiga cikin lamarinsu don daraja Annabi Muhammadu.
To, amin amin. Su kuma me kake so a yi musu?
Ni ina son a hukunta su daidai da abin da suka yi mani.
To, alhamdulillahi, kamar yadda kuka ji daga shi wanda aka yi shiga aka yi masa fashin wannan mota, wato Honda Accord. To, ga su nan ɗaya bayan ɗaya da wannan plasma ɗin da suka yi, za ku ji daga bakinsu duka. Tashi tsaye. Me sunanka?
Sunana Rabiu Yusuf.
Na ce me sunanka?
Sunana Rabiu.
Rabiuwa?
Rabiu Yusuf.
Shekarunka nawa?
30.
A ina kake da zama?
A Gunduwa.
To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai da kai da abokananka guda uku. Laifin me kai aka kawo ka nan?
Sata muka je muka yi a gidansa. Fashi muka je muka yi a gida a Gunduwa.
Sata ko fashi?
Fashi.
To, da kuka je, me dama kun san wanda kuka yi fashin ne?
A ba mu san shi ba.
To, ta kuka je gidansa?
Kawai dai kaddara ce, ni da abokina ne.
Tsaya mana, ya aka kuka gane shi? Ga mutane da yawa ba.
Muna ganin sa a waje ne a Gunduwawa a bakin titi.
Yana me?
Yana wucewa zuwa gidan gonarsa.
Na'am.
Mu kuma muna aiki a kamfani.
To, da kuka je fashin, da me da me kuka je?
Wuka ce, sai katako, sai igiya, shikenan.
Wukar ta waye?
Ba tawa bace, ta abokina ce.
Ta waye a ciki?
Abel.
Yana ina?
Yana gefe. Mai baƙar riga.
To, igiya fa?
Shi ma tasa ce, ta gidansa ce.
Ita ma. To, su kuma sandunan da aka je da su fa?
A titi muka tsinta.
To, kai, tashi tsaye. Me sunanka?
Suleiman Idris.
Kallo ni nan. Shekarunka nawa?
35.
A ina kake da zama?
Gunduwa.
To, ba mu labari, ga ka a hedikwatar 'yan sanda, me kai?
Mun je fashi ne da daddare a gidan bawan Allah a Gunduwa.
Dama kun san shi ne?
Ba mu san shi ba.
To, ya aka yi fashin?
Muna zaune ne da a bakin titi muna aiki. Shi kuma wannan abokin namu yana ganin shiga da fitansa.
Yana ganin shiga da ficensa.
Eh, har ya je ya gano inda gidansa yake.
Ya biyo shi ya ga inda gidan yake.
Eh, sannan ya zo yake gaya mana gashi gashi.
To.
Sannan ya biya inviting din muka je muka yi aiki a gidan. Mun yi fashi da daddare mun Fashi muka yi da daddare a gidan.
Aiki ko aika aika? Da me da me kuka yi fashin?
Mun ɗauki da igiya da wuka da katako, muka ɗauka mai mota da plasma.
To, ina aka kai motan?
Wannan abokin namu shi ya tafi da shi, ban san inda ya kai shi ba.
To, kai tashi tsaye, tashi tsaye.
Ina aka kai motar da aka ɗauka?
Ajiye motar aka yi, ranka daɗe.
To, ina aka kai plasma kai kuma?
Shin na je na ajiye a gidan yayana Steven.
Ina Steven yake?
Ga can gefe.
To, kai tashi. Me sunanka?
Wisdom John.
Eh?
Wisdom John.
Shekarunka nawa?
21.
A ina kake da zama?
A Gunduwawa.
A Gunduwawa. To, ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai, laifin me kai?
Laifin fashi.
Fashi. Ya aka yi?
Eh, ni dai ban san komai ba. Dare ɗaya ne aka zo aka same ni aka ce za a fita aiki, zan iya, shine na fito misalin ƙarfe 12, sai aka tawar da shi muka je inda aka yi fashi, amma ni ban san gidansa ba, ban san sa ba, ban san kowa.
Da kai aka je?
Da ni aka je.
Kai da ka je, me ka riƙe kai a gidan?
Ni ba abun da na riƙe.
Makami?
Ba riƙe makami ba.
Waye riƙe makamin?
Abokanai ne suka riƙe makami.
Da me da me suka riƙe?
Igiya ne da wata 'yar karamar guntun wuka da katako.
To, kai tashi. Me sunanka?
Abel Patrick.
Shekaru?
28.
A ina kake da zama?
Gunduwawa.
To, ga ka a Bompai, ba mu labarin abin da kuka yi.
Eh, akwai wani daren da wani abokinmu ya zo ya same mu, ya ce za mu tafi wata aiki. Mu ba mu gamsu da aikin ba, muka ce masa ba za mu iya mu je ba. Da ya biya takura, ya biya takura, ya biya takura, sai muka biyo sa. Ya je ya nuna mana gidan wannan alhajin. Ya ce mana mu shigo mu je mu nemo kuɗi a ciki. Shi sai ya hau katanga ya shiga ya buɗe ƙofa. Sai ya zo ya kira mu, muka bisa cikin gidan.
Shi waye ya hau katanga ya buɗe ƙofa?
Rabiu ne ya hau katanga.
To Rabiu, tashi a ganka, tashi kowa ya ganka Rabiu. Kai ka buɗe ƙofa?
Eh, ni na buɗe.
To, kuma da aka yi fashin, waye tafi da motan?
Ni ne, ranka daɗe.
Ina kai ta?
Ajiye ta ne, ranka daɗe, a wani gida.
To, ina jin ka.
To, da ya shiga ya buɗe ƙofa, sai ya zo yana kiran mu. Da ya zo ya kira mu a kofan, sai mu muka yi shakka da mu da su Suleiman ɗin a baya.
Da me da me kuka je gidan?
Ɗan karamin wuka ce da wani ƙaramin katako da igiya.
Duk ƙanana. Ita igiyar babba ce ita ma ko ƙarama?
Igiyan dai ba bai wuce ta samu yadi ko huɗu haka ba.
To, a ina ka sami igiya?
Igiyan shanya ne wanda ake ajiye a gidanmu, shi Rabiu ya kunce.
Kuka tafi da shi?
Muka tafi da shi.
To, zauna kai ma. To, alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, wannan dai ba ƙaramin nasara ba ne Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu. Muna godiya ga al'umma da suka taimaka mana ganin cewa mun kai ga wannan nasara. To, haka zalika bayan waɗannan ga wani shi ma a nan gefe, shi wannan da kuke gani, wato bayan an yi wannan fashi an kawo masa jingina ta wannan plasma, duk da dai mun yi bibiya a to police na 'yan sanda da suke unguwar da yake ba a taɓa kama shi dai da wani laifi ba. To yanzu dai shi muna ci gaba da bincike a kansa. Waɗannan zan ce kusan bincike ya kammala a kansu, kuma wato daga an kammala bincike gaba ɗaya za a gurfanar da su a gaban kotu da waɗannan laifuka da suka yi, wato na fashi da makami. Muna godiya ga al'umma da duk gudunmawa da kuke ba mu da addu'a da kuke mana muke kaiwa ga wannan nasara.